Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan ɗan koma baya ko kuma in bibiyi yanayin rayuwarmu da muke tafiyar da shi a yau ga bisa lafiyarmu. A mafi akasarin mutane mukan yi ta'allaka akan wannan lamari na infection, infection, infection. Menene matsalarki ko menene kin taɓa bibiyar, kin je likita ya ganar da shi? Don infection mataki-mataki ne. Kin taɓa zuwa likita ya gwada ki, kin san a wani mataki kike? Ko kuma a'a, tinkiya kin hau kawai kina shan maganin da kika ga shine daidai. Za ki ta kambama magani a cikin ƙundunki ne, babu hanyar da zai kawo miki waraka. Kar ki ce na kira ki da tinkiya ko na kira mu da tinkiya, ni ma za a iya ce min tinkiyar. Saboda duk aiki na wauta ya ta'allaka akan tumaki ne. Duk inda kika ga tunkiya dai tunkiya, to da akwai wauta a kanta. Kanki yana ciwo, kin kama kin je kina shan maganin zazzaɓi. Cikinki yana ciwo, kin kama kina cewa ulcer ne ta kama miki baya, shi yasa yake miki ƙugi ta ina ne ta ina ne. To ba wannan ba. Akwai ƙa'idoji da dokoki waɗanda ake so ka kiyaye su a bisa waɗannan sharaɗi na wannan ciwon da zai je ya dawo maka. In har ka tafi ko ka bi yanda dokar yake, za ka tsallake duka abubuwan. Na farko, sanin kalar ƙwayar cutar da take tafiya ga yanayin jikinki na wannan infection ɗin. In har infection ɗin ne, to da akwai mabambanta. Akwai wanda ya kawo wanda ake kiransa fungus, akwai viruses, sannan kuma akwai ainihin wanda ake kiran shi bacteria. Wanne ne kike ciki? A kai ke kanki likitar kanki, wanne kika ga kike zaune a ciki? Da akwai adadin kwanaki da ake shan wa'annan magunguna. A na nasarance akan bayar da wata 1 zuwa wata 2. A na maganin Malam Bahaushe, na malamin gargajiya, za ki ta kambamawa ne har lokacin da kika ji gejinki ya kawo miki cewa eh, ciwon nan ya warke. A na Musulunci akan bayar daga wata 1 zuwa wata 3 zuwa wata 4 za ka sha shi. Sannan bayan kin sha shi, shin kina da abokiyar zama a gidanki? Ko kuma ke kaɗai ne ma baki da abokin tarayya? Ki sani cewa in kina da abokin tarayya, wato mai gidanki, in har za ki sha maganin infection, dole ne ya sha ke ki sha. In ba zai sha ke ki sha ba, to babu cewa wannan cutar zai bar jikinki. Kina yi ne kawai kina sumar da shi, kwana 2 zai farfaɗo. In kina da abokiyar zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, to gaba ɗayanku da miji na biyar, haka za ku kandama wannan maganin. In na nasara aka ɗauka, za a tafiya zuwa wata 1, wata 2n nan. In na Malam Bahaushe ne, kullum ku za ku kandama shi ne a randa, ku jiƙa shi kawai, in an tashi a kamfata a sha. Amma ku sani na Malam Bahaushe ɗin nan, kun san cewa na Bature aka rage masa ƙarfi da wasu abubuwa ne? In za ki sha na Bature sau huɗu a rana ne, to lalle na Malam Bahaushe in kika sha yau, gobe, jibi za ki ɗage ƙafa, saboda ƙarfinsu ba zai zo ɗaya ba. Ko a kimanyance kin ce za ki kimanta ɗan kofi ne irin na jarirai, to in kika zo, mai yiwuwa wannan kofin ya kai kusan na wata ko na sati 2 da za ki sha na Bature. Haka zalika mai gida, in har za a sha na Islamically ɗin nan ne, wata 4n nan zuryan adadi kwanaki haka za ka sha, uwar gida za ta sha, takan gida za ta sha, sadakar gida za ta sha, har ku samu waraka. Sannan a koyaushe Ka kula da shan maganin nan tare kamar yadda na faɗi da abokin zamanka, kuma ya zama wajibi a gare ki ko a gare ka, saboda ɗan kamfai da ake amfani da shi. In har ka tabbatar ciwon nan kuma za ka fara shan magani, za ka canza wa'annan abubuwan ne ka sami sabi. In kuma baka da sabi, shine aka ba mu dokokin inda za mu yi mu tsaftace su. Za mu jiƙa toka, za mu jiƙa kanwa, za mu jiƙa da gishiri da ruwan zafi, za mu bar su adadin kwanaki, sannan mu zo mu wanke, mu kawo su cikin rana, rana ya gasa su, ya cire mana abubuwan da ba mu gani wanda Ubangiji Allah bai ba mu ikon gani ba. Mai gida ko uwar gida ko amar gida, za ki ce ai Halima ne take da ciwon ba Fadima ba. Kin manta shi abokin tarayyar naku yakan cuɗi Halima ne kuma ya zo ya cuɗi Fadima? Ashe kin ga abin da ya ebo a jikin Fadima kuma zai kawo Halima. To ya zame miki ala tilas, ala jazaman ki yi haƙuri ki karɓi wannan abun saboda gujewan irin wa'annan abubuwan. Sannan miji kuma da akwai abubuwan da ake so a wannan lokacin. Magidanta, wani yakan kawo faɗa a tsakaninka da mai gida. Ku yi haƙuri abokan tarayyarmu. Allah ya jarabce ku ba kwa son aihuwa a wannan zamanin, amma Allah ya jarabce ku da son kwanciyan aure ba gaira ba dalili. To a wannan gabar za ka ɗauke ƙafa a lokacin wa'annan saduwa zai yi ƙaranci saboda a samu abin da ake nema. In baka ƙaurace ba, za ana bibiya ne, wai ana askin baba ne kuma yana sake fitowa. Sannan makewayi a wajen matayen gida, tsaftace shi kamar yadda aka faɗi da wannan ruwan tokan da wasu abubuwan da zai kawo mana, yana kakkashe abubuwan da ba lalle halittar bil'adama ya gani ba. To dole ne ana wankewa. Kar mu bari cutar nan ta yi mana haɓaka har ta yi ginuwar da za ta kai mana zuwa cutar PID, wanda shine ainihin ƙarshen makomar cutar infection. Da fatan iyaye na mata da abokan tarayyarmu maza da iyayena maza da ƙawayena da ‘'ya'yayena za mu faɗakartu, za mu ɗauku mu bibiyi wannan bayani da na ɗan gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.